Mu da sauraron, barkamu da haka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Talata, 7 ga watan Ramadan, hijira tana da shekaru 1447, wadda ta yi daidai da 24 ga watan Fabrairu, shekara ta 2026. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General d'Armée Abdurrahman Tchiani, a yau da safe ya gana da wakiliyar ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Niger, Madam Mama Keta, wadda ta je yi masa bankwana na ƙarshen aikinta a Niger bayan shekara ɗaya da rabi da ta yi a Nijar tana aiki. A fitowarta daga ganawar, Madam Mama Keta ta shaida ma 'yan jarida cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General d'Armée Abdurrahman Tchiani ya ba ta goyon baya sosai wajen zartar da ayyukan a fannin noma, kiwo, su ko mu ce kamun kihi da kuma sauransu. Madam Mama Keta ta ce ba za ta taɓa mancewa ba da 'yan Nijar saboda ɗiyaucin da suka nuna mata a lokacin da ta zo aiki a nan Nijar. An yi wannan ganawa tare da halartar ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangare. Duk dai a yau da safen nan an yi bikin karrama Madam Mama Keta, wakiliyar ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar, PNUD, a ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangare, tare da halartar ministan kyautata zamantakewar al'umma da sauran manyan shugabannin ofisoshi daban-daban. Ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangare, yayin da yake jawabi, ya yi godiya da jinjina ga Madam Mama Keta game da ayyukan da ta yi na ci gaban ƙasar Nijar. Sannan ita ma daga nata waje ta yi yabo sosai da jinjina da haɗin kan da aka bata wajen gudanar da ayyukan da suka kawo ta nan Nijar. Yanzu kuma Jenabu Mawande, wakiliyar asusun Majalisar Ɗinkin Duniya na kula da yara, UNICEF, ita ce za ta maye gurbin Madam Mama Keta. A ci gaba da raɗa ma hanyoyi na nan birnin Yamai sunayen waɗanda suka yi abun a zo a gani a fannoni daban-daban, kama daga sarakunan gargajiya da ma'aikatan gwamnati da masu wasanni na kwaikwayo da waƙoƙi da dai sauransu. A wannan husa'a da babban magajin garin birnin Yamai, Colonel Bubakar Sumana Garance, ya fiddo domin karrama waɗanda suka taka rawar gani a Nijar. A yau da safe hanyoyi guda uku ne aka sanya masu sunaye. Hanya mai zuwa babban ma'aikatan magajin garin birnin Yamai ita ce aka saka ma sunan Julde Layya, tsohon farfesa ne na Jami'a Abdulmuminu Jofo. Sannan hanya ta Ramfon Dezem Arrondissement Kalle, wadda daga yau ta ɗauki sunan Abdu Katuni da ake kira Mehanna, yana ɗaya daga cikin mazauna farko na wannan unguwa. A ƙarshe an sa ma hanya ta Route Filinge sunan mariganyi Malam Mamman Barka, mawaƙi wanda ya waƙoƙi da dama masu ma'ana. Daga cikin waƙoƙin akwai waƙar Maryam wadda ta yi tasiri sosai da kuma waƙar Niamey La Belle Cité da dai sauransu. Wannan biki na karrama waɗannan mazaje an yi shi ne a gaban 'yan uwa da amina arziki da kuma wasu mahalarta taron, inda dukkaninsu suka nuna farin cikinsu da kuma jinjina ga babban magajin garin birnin Yamai, Colonel Bubakar Sumana Garance, da wannan ƙoƙari da yake yi. Daga nasu waje, tawagar mambobin gidauniyar ceton ƙasa a yau da safe sun isa unguwar Bangabana domin wayar da kan al'umma akan kowa ya zama jami'in tsaro domin kama ma mazajen daga jami'an tsaro FDS a wannan tahiya, wanda idan kaga mutumin da baka yarda da shi ba, to ka gaggauta sanar ma mahukunta. Sannan kuma suka ƙara fahimtar da mazamna unguwar Bangabana mahimmancin kafa gidauniyar ceton ƙasa da kuma amsa kiran shugaban ƙasa na kowane ɗan ƙasa ya ba da gudunmuwar shi zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa. Sai misa a jihar Damagaram, inda al'umma garin Maidiga da ke cikin departamentin Tana suka shirya wani taro na yin saloli tare da 'yan addu'o'i na Allah ya ƙara tabbatar ma Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Hadiza Yakubu ta haɗa.
Tururuwar jama'a ce ta haɗu a masallaci na garin Maidiga kusa da Tanta a jihar Damagaram domin yi ma ƙasa addu'a da jagororinta na Allah kare ƙasarmu ya bata zaman lahiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Zaman taron da wakiltaccen hukuma na da'irar Tant Mamman Awal ya shirya, an samu kasancewar wato préfet na département Kintanit, officier principal de police Musa Suleiman, tare da mai daraja sarkin Tant Suleiman Garba Dan Buzuwa, wanda ɗaya bayan ɗaya suka yi amfani da wannan dama domin nuna godiyarsu zuwa ga al'umma da sunan magabata na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba.
Shugaban ƙasa, bugu da ƙari shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Ga ma abin da préfet da wakiltaccen hukuma na da'irar Tanout ke bayyanawa.
Jama'a, muna muku matuƙar godiya da wannan tarbo da kuka muna, kuma da jan ƙoƙarin da kuke yi kullum na addu'o'i da kuke yi na wannan ƙasa tamu, kamar da shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine suke tambayar 'yan ƙasa su yi, tunda wannan abu ne mai kyawu. A lokaci zuwa lokaci sun mai da al'amarin ƙasa duka sun mai da shi wajen Allah. Gwamnati ce wadda ta mai da al'amarin ƙasa duka ga hannun Allah, kuma wanda sun san da Allah shi ne yake kuma domin shi yasa suka dogara da roƙon Allah, suke roƙo, suke tambaya 'yan ƙasa su ma su roƙon Allah. To kuma mun san kuna yi, sai mu ce a ƙara wa niyya wajen haka ne a ƙara.
Mun da muka zo yau jama'a, muka tada manyan malaman mu Maidiga da kewaye, muka yi sallah tare da su. Mu za mu Allah subhanahu wa ta'ala shi kare mu da ƙasar mu. Abinda duk ga tada mun hankali, Ubangiji Allah ka aza musu gare shi. Allah ka yi ƙarfin komai. Allah kai muka roƙo ka kowar mana kwanci hankali. Duk wanda ka san su tada mana tsaye, Ubangiji Allah ka watsar da al'amarin su.
Albarkacin wannan haɗuwa, mahalarta taron da suka haɗa da malamai da limammai da ɗaukacin al'umma sun yi roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tabbatar da zaman lahiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, sannan da ya kama ma magabata cikin gwagwarmayar da suke yi ta neman 'yanci na wannan ƙasa tamu a cikin sabuwar tahiya, wato refondation.
A ranar jiya Litinin, al'ummar garin Damagaram suka shirya wani taro na yin salloli tare da yin addu'o'i na Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ɗaukaka Nijar, ya ba ta zaman lahiya da kwanciyar hankali, ya kuma ɗora ta bisa kan maƙiyanta na gida da na waje. Kasim Mutare tare da Lawal Usain ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Tubarkalla, ɗumbin jama'a ne suka kasance yau a babban masallacin garin Malam, wanda aka yi sani da sunan masallacin na Awwa, domin tafiyar da karatu na Alkur'ani mai girma, addu'o'i da kuma alkunut. Wannan kwa domin fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, ya inganta kyakkyawan tsaro a cikin ƙasar nan tamu. Ma'anar dai wato wannan niyya ta al'umma musulmi ga baki ɗaya shine na ganin kowa ya kawo tashi gudunmuwa cikin irin wannan kokowa da ƙasar mu ta yunkura a kai domin ƙara tabbatar da kwanciyar hankalin da kuma sha'anin tsaro bayan ƙasar mu har ma sauran ƙasashe na yankin Sahel. Akan haka malamai magada annabawa mafi yawansu sun yi fatiya, sun yi addu'o'i daban-daban zuwa ga al'ummar Nijar gabaki ɗaya, haka zuwa ga shugabannin ƙasar mu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, irin ɗanbin ƙoƙarin da suke mara misali domin ganin ƙasar nan tamu ta ci gaba, an kuma samu inganta sha'anin tsaro a kowane fanni. A cikin jawabin da ya yi, wakiltaccen hukuma na da'irar komin ta biyu a nan cikin garin Damagaram, Kapitan Abdurabo, ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi game da wannan kokowa da jama'a ke ci gaba da yi a nan cikin birnin Damagaram domin ganin an samu ci gaba da kuma inganta sha'anin tsaro. Sannan ya kawo musu gaisuwa ta musamman ta magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani.
Muna godiya duk jama'an ta taru cikin wannan watan mai daraja. Allah Ubangijin Allah ya ji roƙonmu. Kamar yadda ake faɗi dai kullum, yi wa kai ne ake nan ana yi, ba mu makuwa ba, kanmu muke ma. Ya kamata a ce mun yi unhani da wannan watan mun ƙara gaya ma Allah buƙatotinmu, tunda shi mai jin roƙo ne kuma shi ya ce a roƙe shi. Allah Ubangiji ya karɓi addu'o'inmu.
Daga bisani mashawarci na musamman na mai girma shugaban ƙasa Mohamed Alai Sule, wanda ake kira da suna Ɗan Feti, shi ma ya yi kira da babban murya da tsokaci zuwa ga dukkan ɗaukacin hukumomi na bariki da na gargajiya, sarakuna, malamai magada annabawa da sauran al'umma gabaki ɗaya mai yunkura mu tashi tsaye tsayin daka domin ganin ceto ƙasar nan tamu ta kowane fanni daga waɗannan turawa 'yan mulkin mallaka da waɗansu daban waɗanda ke ma ƙasar nan tamu zagon ƙasa.
Muna yi ma mai girma Général d'Armée Abdurrahman Tchiani godiya bisa kan riko da amana da Allah subhanahu wata'ala ya bashi na wannan ƙasa ta Niger. Allah ya ƙara mashi juriya, Allah ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa.
Ubangiji subhanahu wata'ala, dukkanin guri da shi shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya sa a gaba na cimma ƙasar nan guri da sauran ƙasashen Burkina Faso da Mali da sauran ƙasashe waɗanda suke ƙamnar ƙasar ta Nijar. Muna fatan Allah ka taimake shi. Allah ka taimaki mai girma Prime Minister. Allah ka taimaki waɗanda suke cikin wannan gwamnati. Muna fatan Allah ka taimaka musu. Allah ya gana su da mu, ban mu da wani ƙarfi sai wannan addu'a. To kenan dukkanin wanda muka gani yake da hannu na yi ma ƙasar nan addu'a da taimakawa don ƙasa ta zamana lafiya, da taimakawa domin arzikin ƙasa ya hito a ci shi lafiya, ya kare mu da dukkanin wani azalimi, to dole mu jinjina mutanen nan.
Mu sanar da ku a ƙarshe kuma, Mohamed Ali Sule, wanda ake kira da suna Ɗan Feti, mashawarci na musamman na shugaban ƙasa, ya yi kira da babban murya zuwa ga dukkan ɗaukacin al'umma a gama ƙarfi da ƙarya gu ɗaya, a yunkura sosai a dukkan masallatai, dukkan wurare cikin ƙasar nan tamu, a wannan lokaci na ibada, a wannan lokaci na watan Ramadan, na yadda kowa zai kawo tashi gudunmuwa don mu samu galaba kan wannan kokowa da muke don neman cikakken 'yanci a ƙasar nan tamu da samun wannan galaba kan sha'anin Nijar sabuwa da ake kira da suna refondation.
To jama'a masu kallon da sauraron mu, da fatan Allah Ubangiji maɗaukakin sarki zai karɓi waɗannan addu'o'in, ya kare Nijar, ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali da sabon arziki mai ɗorewa, ya kare kuma magabatan ƙasar nan. A nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku sake tarbe na ɗauke da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aiki na suka dafa mana a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku, ni da na shirya na gabatar nake muku fata alheri. Assalamu alaikum.